Kwankwaso Allah ya halicce shi, ba zai bi kowa ba sai dai a bi shi. Kuma shi wahdahu ne la sharika lahu. Abin da yake a yi shi za a yi. Mutukar ba za ka yi wannan abun ba, to ba za ku zauna tare ba. Shi kuma Ganduje ba zai karɓi wannan ba. Shi kuma Ganduje da shi da family ɗinsa su ne farko a duk abin da yake, duk kuɗin ƙasa da na jihar nan nasu ne. Saboda haka to ai kinga kuma tafiya ba za ta yi ba.
Ba su zauna guri ɗaya ba ke.
Ai aka ce da mai kwaɗayi da mai rowa ko ai ba sa tafiya ɗaya. Mu muna watching APC dai kan ba za mu yi ta ba. Inda Tinubu yake a ba za mu yi.
Amma malam, mun tambaye ka, a me yasa yanzu kuma kwanakin da nake mutane suna cewa da Malam Shekarau da Kwankwaso da shi da Ganduje, da Allah su haƙura su koma gefe, su bar Kano ta zauna lafiya, a zauna yanda ake? Wai da gaske ne?
Ai mun sha faɗa. A'a.
Da gaske ne akwai wannan magana ya kamata su koma?
A ban taba jin wani ya faɗa ba, amma ni na faɗa. Na ce problem Na ce problem ɗin da Kano ta shiga mutum biyu ne ni a wajena suka haddasa ta.
A kwanan nan ana ta faɗa wallahi ba.
Kwankwaso da Ganduje.
Malam Shekarau ɗin.
A shi bai yi rawar ganin da har ta kai ya shiga cikin su ba.
Wai girma wai shi ma ya matsa ya ba da guri shi ma.
Aiwa, me wani girma ne? Gwamna yi shekara 8. Yanzu idan kika tuna aka ce nuno mutanen Malam Ibrahim Shekarau a siyasance, wa za ki faɗa? Dukkanin nan gaba ɗaya. Duk wanda ya siyasa da su sun fita. Ba sa tare da shi. Da kwamishinoninsa gaba ɗaya wanda yake tare da shi.
Duk ba sa nan yanzu.
To A'a, tsaya mana.
Ai shi ma Kwankwaso ina ga ba sa nan.
Ai yanzu zaki iya nuna 'yan siyasa tare da Kwankwaso. Zaki iya nuna 'yan siyasa tare da Ganduje.
Shi ma Ganduje, to haka ne.
Ai zaki iya nuna su, wannan ɗan siyasa ne, eh, yana Ganduje. Wannan ɗan siyasa ne, yana Kwankwaso. Amma yanzu nuna mun wani zakakuran ɗan siyasa fitacce a Kano wanda yake tare da Malam Ibrahim Shekarau.
To fa.
Ai magana ce ta fefe a buɗe, wanda suke da shi su kawo. Mu mun zauna dukkan su da su mun yi. Amma maganan maja yanzu lokaci ne bai yi ba, saboda akwai sauran tafiya. Sai baɗi yanzu wutar za ta
To babu, ka ɗan taɓo wata magana, ka ce waɗannan guda biyu da Kwankwaso da Ganduje. Da gaske ne ka yi mulki da Kwankwaso, ka yi mulki da Ganduje. Wai da gaske in aka yi sulhu, ta yi sulhu kamar yadda lokacin mutuwa Amin ɗan tata ɗin, Allah ya masa rahama, aka ga fuskokin sun haɗa a guri guda, wani alƙibla ɗaya ta haɗa su guri guda, duk jama'an nan su Barau su waye, an zauna lafiya. Wai da gaske za su iya haɗuwa yanzu su zauna lafiya?
Ba za su iya haɗuwa.
Saboda al'umma su zauna lafiya.
Ba wata al'umma.
Ciyawa na shan wahala a ƙasa.
Ah, ba haka ba ne.
To.
Kowa da abin da Allah ya halicce shi a kansa. Kwankwaso Allah ya halicce shi, ba zai bi kowa ba sai dai a bi shi. Kuma shi wahdahu ne la sharika lahu. Abin da yake a yi shi za a yi. Mutukar ba za ka yi wannan abun ba, to ba za ku zauna tare ba. Shi kuma Ganduje ba zai karɓi wannan ba. Shi kuma Ganduje da shi da family ɗinsa su ne farko a duk abin da yake, duk kuɗin ƙasa da na jihar nan nasu ne. Saboda haka to ai kinga kuma tafiya ba za ta yi ba.
Ba su zauna guri ɗaya ba ke.
Ai aka ce da mai kwaɗayi da mai rowa ko ai ba sa tafiya ɗaya.
Amma suka shekara kusan 40 ya ce har likin koye suka zauna.
A to ba kya jin likimo ne? A lokacin da suka shekara wannan? A ba su shekara 40 ba.
An ce 30 to da wani abu.
A ba wani 30.
Sun daɗe a baji babu dai ka lissafa ka gani.
A ba wani 30. Ai haɗuwarsu a 2000 and 1998 ɗin nan, wannan ya tsaya takarar gwamna, wannan ya tsaya takarar gwamna, wannan ita ce
Tinubu ba zai iya gyara ba, ya kamo hannun wannan, ya kamo hannun wannan, ya zo ya zaunar da
Ba wanda zai iya yin wannan saboda aƙida ta rabu.
Dukkanin nan ba wanda zai wannan abu.
Ayo, a Kano kuma yanzu wa yake magana? Ai Kano gaba ɗaya ba wanda ya isa yi magana. Babu wani malami da ya isa a Kano ya fito ya ce a yi nan a yi nan, babu shi. A kowane ɓangare, a Tijjaniya, a Ƙadiriya, a Izala, a Shi'a, a wanda babu ruwanmu, ba wani malami da ya isa ya faɗi magana a ji, babu shi.
A yanzu haka ba?
A attajirai, daga kan Amin Ɗanta ta Allah ya gafarta masa kafin ya rasu, har zuwa kan mai tallabe goro yana yawo da shi a baka, ba wanda ya sai fito ya gaya wa 'yan kasuwa su ji. Haka kuma a dattijai, babu wani dattijo a yanzu in akwai ya kamata a yi sarakuna biyu a Kano. Kuma kowanne yana zaune da kafarsa, kowanne yana da wannan kotu ta ce shi shine sarki, kuma a doka shine sarki. Wannan kuma gwamna yana da ikon ya naɗa sarki, ya je majalisa an ba shi dama ya naɗa sarki, gashi a gidan can yana zaune. Ga wannan kotu ta ce shine, ana zaune sarki biyu kuma kowa yana function. Yanzu in akwai wanda ya isa yi magana a kasa in gwamnan ne a kiransa, in sarakunan ne a kiransa a gaya musu, kuma yan gida ɗaya, jikokin wancan daban da ake faɗa.
Kuma sun ɓarraka gida ya ge yanzu wannan sai ya yi musu illa shekara 100 masu zuwa.
Haka za mu tafi kenan, ba mu da shugabanni.
Eh, babu, sai dai Allah ya kama da Yo, wanne ne mafita?
Akwai mafita to? Akwai shawara?
Yo, shawara ai ba a yin ta a wajen duniya. Mun sha ba da shawara.
Kamar me kake shawara guda ɗaya da za mu ɗauki tunda al'umma ne su ji ka suke jin ka, baba waji baba.
Yanzu koya shawara take. Ai mutukar akwai kwaɗayi da son zuciya a wajen mutane, to ba za mu iya gyaruwa ba. Mutukar akwai kwaɗayi, kwaɗayin nan shi shiga zukatan malamai, shi sa suka kasa faɗa wa mutane Allah ya ce, Annabi ya ce. Malaman da da suke a sorayensu suna karɓar taro sisi a hannun almajiransu, suna yau su ci abinci, gobe ba za su ci ba, babu waɗannan. In kin ga in sun taya suna gaya wa mutane gaskiya ana ji. Attajiran da da suke fito da abubuwansu su ba mutane, su shiga harkar mutane, ai komai ai komai, ba haram ba ba, in sun faɗa ana ji. Amma yanzu mutum ki ji an ce mutum ɗaya yana da biliyan biliyan fa, naira miliyan sau miliyan shine biliyan biliyan fa. Ki ji an ce mutum ɗaya yana da biliyan 50, biliyan 100, wanda in kika kirawo shi kika ce zo ya ƙirga, billahi da ba zai iya kirgawa ba. To me zai da su? Kuma duniya shekara nawa? Ka shekara 70 a duniya, kuma kana da biliyan, kuma kana neman wata.
To a faɗin ƙasa kuma wa muke da shi wanda ya taka takalman mu? Na ga ana cigiya wa zai saka takalmin Buhari.
A ba ma san wanda zai, ba wani wanda zai saka takalmin.
A'a, wai ina nufin ana neman mai nagarta wanda zai
Yo, wannan nagarta ce? Buharin nagartar ta zo? Ai Buharin nagartar ba ta zo ba. Abinda da ake mun gode wa Allah dai da yi mulki, da yanzu ana can ana sujjada.
Ba wai kamar wurin mai amana, rashin cika cin hanci da rashawa da Waye.
Yo, ina ina amana take? Mutumin da ɗansa, ina amana take? Mutumin da ɗansa shine na uku a yaran da suke a Afirka, 'ya'yan shugaban ƙasa na Afirka, ɗansa shine na uku a arziki, matarsa abin da ta mallaka babu adadi.
To an ce wannan bai sani ba, ba ka masa uzuri ba.
A to me amfanin
Ya hau kan mulki ba lafiya shekara 2 da A yayi rashin lafiya.
A ba wanda ya ce ba shi da lafiya. Sai sauka, sai bari. Don wannan sai ya ansa tambaya a wajen Allah. Allah ba uzuri ba ne a wajen ka. Ka a dinga yin rashin gaskiya, kana zaune kana cewa baka sani ba. Ai ba daidai ba ne wannan. Ai magana ce ta zancen an kasa, an kasa.
To an ce Ya ce gidansa biyu ne rak a duniya.
Abubuwa uku. Ai zancen kuma gida na Malam Aminu Eh,
Kana shugaban ƙasa shekara 8. Ka riƙe shekara 8 kai shugaban ƙasa, gidanka guda biyu rak daga Daura sai Kaduna. Baba.
To wannan wani abu ne.
Wannan ba nagarta bace mai kyau
A ba nagarta bace, amma 'ya'yansa gidansu nawa, matarsa gidansu nawa, 'yan uwansa da ya kawo suka shiga gwamnati ba a gwamnatin suke ba, gida nawa?
ɓoye ba? Ta yanzu gashi ma Tinubu ya ce ya ɗauki, na ɗauka ma ka gode Tinubu da ya ɗauki nauyin ƴaƴansa ya ce karatu, albashi ya ce duk.
Ai siyasa ce. Me yasa ba ɗauki nauyin Yar'adua ba? A'a, me yasa ba ɗauki nauyin matan Yar'adua ba da ya mutu? Ko shi ba akan shugabancin ƙasar ya mutu ba? Shi ne ya mutu akan shugabancin ƙasa ma. Ballantana wannan ya sauka.
Lafiya kyauta, gida kowanne da makamantansu.
Duk ki daina zancen lafiya kyauta. Yar'adua yana shugaban ƙasa ya mutu. Me yasa ba yi mar haka ba? Ko in ka ce za ka yi abin nan. Yakubu Gowon ya mulki ƙasar nan shekara 8, shekara 9 yana mulki. Yanzu ya sauka. A duk cikin shugabannin ƙasar nan babu talaka kamar sa. Yana nan yana raye. Saboda shi ba mai kwaɗayi ba ne, ba mai abin da ba ne, ko ba musulmi ba ne, ya yarda kirista ne shi, yana riƙe da addinin kiristansa kuma ya riƙe Allah a haka.
To baba To baba, yanzu ya kake so al'umma su kalli wannan zaɓe da zai to da ita kanta wannan maja?
Kuma ya fi kowa talauci.
Me kake so su saka a ransu, kuma me za ka haska musu layi da masu sauraron ka a daidai wannan lokaci a wannan ƙarshen ƙadami?
Duk yadda za a yi, duk yadda za a yi mutane su haɗu a fincike gwamnati daga hannun wannan azzalumar gwamnati da mutanen, a shigo da wata sabuwar gwamnati mu gani.
A gwada.
A gwada, amma in an tsayar da mutanen kirki, mutanen da suka cancanta.
To kuma an fitar kuma da ka faɗa ka ce kayan aiki, kuɗi fa, ka san shi talaka kuma baya gani, ƙyale wannan tsabar.
A ai ban ce kar kowa ya karɓi kuɗi ba.
To.
A sai ka ba kowa kuɗi, a sai ka fito da kuɗi, sai ka ba kowa.
Ai, haka ko baba?
Eh, sai an ba kuɗi kuɗi.
To ka kuma karɓa ya je ya zaɓa.
A to ai wannan kuma ba ya rage nasa ba, amma dai wajibi ne ka fito da kuɗi, ka ba masoyinka, ka ba maƙiyinka. Daga wannan kuɗin da ka fito da shi zaka taimaka wa waɗansu, mai gyara gida ya gyara, mai aure i aure, mai makaranta i biya, mai cin abinci i ci, ranar zaɓe su fita zaɓe.
In na fita kowa dai ya nutsu kawai, lokaci ya
Eh, amma lalle a fito da kuɗi a ba mutane.